Idan kika yi istikhara, yar uwa, salatul istikhara ba kika yi ta, ko kuma irin addu'o'i da muke badawa wanda kake so ka ga wani abu a cikin mafarki, alheri ne ko ba alkhairi ba, ko kuma salatul istikhara wadda kake so ka gani ko kike so ki ga aure alkhairi ne ko kuma wani abu da za a yi alheri ne ko ba alkhairi ba. To malaman mafarki suka ce idan ka ga waɗannan mafarkai guda biyar, to abun nan alkhairi ne. Idan ka ga waɗannan abubuwan guda biyar, to wannan abun alkhairi ne. Saboda haka a bi ni a wannan bidiyo don jin waɗannan abubuwa guda biyar, domin kakan yi mafarkin kuma an baka bayanin amsan ka amma baka sani ba, kakan yi istikharan salatul istikhara kuma an baka amsan ka amma baka sani ba. To saboda haka sai a bi mu a ji, ina ga za a ƙaru sosai a cikin wannan bidiyon. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan kika yi istikhara, yar uwa, akan wanda zaki aura, shin alkhairi ne ko ba alkhairi ba, sai kika yi mafarki da shi a guri wanda Balarabe suke cewa almanazirul khallaba. Ga hoton gurin nan zan sa, ban san me muke cewa da Hausa ba. Guri dai wanda yake lambu haka mai cike da shuke-shuke, mai korayen ado, guri dai da zaka zauna, guri na farin ciki mai ɗauke da shuke-shuke haka. Ina ga lambun yayi, ga dai hoton shi nan. To wannan kuma kika gan shi yana zaune a gurin a cikin kwanciyar hankali, to wannan abu yana ba da wato alama ta cewa wannan abu akwai alkhairi a ciki. An fahimta, wannan abu akwai alkhairi a ciki. Kafin mu ci gaba, yana da kyau in ja hankalinmu. Zai iya yiwuwa ki salatul istikhara baki mafarkin komai ba. Ba dole ne in kai salatul istikhara kai mafarkin komai ba. Akwai wasu alamu wanda idan ka ji su yana nuna abin alkhairi ne. Akwai wasu alamu da in ka ji su yana iya nuna abin ba alkhairi ba ne. Su ma wala Allah in mun samu lokaci sai mu yi bidiyo a kansu su ma, alamun da za ka gane wato al'amari alhairi ne. Wai in rubuta don kan manta bayan istikhara, wanda bai samu damar yin mafarki ba kenan. Wanda kuma ya mafarki, kuma ba lallai ne kowane mafarkin da zaka kuma ya zama yana da alaƙa da istikharan ba, amma dai yana da kyau a sani ana iya nuna wa mutum ta hanyar mafarki ɗin, an ƙaru. Abu na biyu, wannan kuma ko kai namiji kai mafarki da macen da zaka aura ɗin a wannan gurin, to akwai alkhairi in kai kai kenan. Har ila yau bayan kai istikhara mubasharatan ka kwanta, sai bacci ya ɗauke ka, sai kai mafarkin wato tantabaru farare suna kewaye da kai, kana kallon su cikin murna da farin ciki. Wannan yana nuna abin da za ka yi istikhara akan nan nasu kake so ka san alkhairi ne ko ba alkhairi ba, to alheri ne insha Allah. Sannan kai mafarki ruwan sama yana sauka, ruwan sama yana sauka, amma ruwan saman na al'ada, na ɗabi'a, ba wanda yake ruguza gidaje ba, ba wanda yake wato cika lunguna yayi ambaliya ba, ba irin wannan yake rusa bishiyu da iska wadda take tsinka abubuwa, ba irin wannan ba. A'a, normal ruwan sama kaga yana sauka, to wannan yana nuna alama ce wata wannan abin da kai nemi zaɓi akan cewa alkhairi ko alkhairi, to alkhairi ne. Idan kuma kai mafarki kuma ruwan bayan kayi salatul istikhara ya ga ana ruwan sama mai ruguza gidaje, mai ruguza, mai ambaliya a hanya, mai ruguza bishiyu da shauransu, to wannan kai hattara cikin wannan al'amari. Sannan kai mafarki zaka danƙa wa wani kuɗi, za ku yi business, sai kai mafarki da shi bayan kayi salatul istikhara, sai ka kwanta sai kai mafarki, sai ka gan shi kai da shi a cikin mota yana tuƙawa, kuma yana tuƙawa mota tana tafiya normal, ba gargada ba matsala, akan hanya miƙaƙƙiya.
Har ku je inda kuke so ku je. To wannan shi ma yana alamta mai amana ne kuma zai riƙe amana. Idan miji ne kika gan shi haka, zai riƙe ki insha Allah. Idan mata ce, ita ma za ta riƙe ka, za ku zauna lafiya insha Allah. Da fata an fahimta. Sannan mafarkin bishiyu da tsirrai koraye bayan kayi salatul istikhara ko kin yi salatul istikhara ki gansu, to in Allah ya da wannan al'amari alkhairi ne. Allah ya datar da mu. Za mu yi bayani kan mafarkan da kuma in kai salatul istikhara in ka gansu su kuma, to ka ya tara da abin da za ka yi, wato zai iya zama sharri kenan. Allah masani. Ma'assalam.